Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Yanzu yanzu Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya raba gaddama kan ƙadiyyar da ake ta rikici a kanta a jihar Kano ta Sheikh Lawan Abubakar Triumph. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, har yanzu ana nan ana ta tataɓurza kan ƙadiyyar karatun Sheikh Lawan Abubakar Triumph, inda ya bayyana cewa ba a haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kaciya ba, ba kuma a haife shi da kwalli a idonsa ba. Inda bayan ya kore wannan abun sannan ake jingina masa cewar ya siffanta Annabi da dabbobi. Akan wannan 'yan bid'a suke tuhumarsa. Inda yanzu za ku ji yadda Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya feɗe gaskiya akan haka, inda ya yi lakca mai taken Triumph kawai. Ga kuma yadda ya yi jawabin nasa dalla-dalla, sannan ya ce, ana maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa yake ta wani Sheikh Lawan Abubakar Triumph? Da a ce ya taɓa Annabi, wallahi mu da kanmu za mu fito mu yaƙe shi. Zuciyarmu ba ta yi lalacewar da za a taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu ja bakinmu mu shiru ba, balle har mu mara masa baya. Ga kuma jawabin nasa, ku saurara.
Aba'ukum, idan har iyayenku su suka fi muku, wa abna'ukum, ko ƴaƴanku su suka fi muku, wa ikwanukum, ko ƴan uwanku su suka fi muku, wa azwajukum, ko matanku su suka fi muku, mata ko mazajenku su suka fi muku, wa ashiratukum, danginku su suka fi muku, wa amwalun iktaraftumuha, ko dukiyar da kuke nema, wa tijaratun takshawna kasadaha, ko dukiyar da kuke tsoron kar ku yi asararta, kar ku yi kwantanta, kar ta lalace muku, wa masakinu tardaunaha, ko gidajen da kuka gina wadda kuka gamsu kun yi isassun gidaje, ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi, idan waɗannan su ne mafi soyuwa a gunku akan Allah da manzonsa, fatarabbasu, Allah ce kowa ya je sha'aninsa hatta ya ati Allah bi amri. Allah ce al'amarin Allah yana zuwa. Ashe idan ka fifita wani, ko da iyaye ne, ko da ƴaƴa ne, ko ƙungiya ce, ko wata tafiya ce akan Allah da manzonsa, ƴaƴa, iyaye, mata, dukiya, gidaje, duk abin da ka mallaka, Allah ya ce ka zalunci kanka kuma ba za ka samu dace a wajen Allah. Wata rana Sayyidina Umar ya kalli manzon Allah alaihi wasallam ya ce, ya ka ji ka fi so na akan karan kanka da kanka. Fakada Umar ya ce, wallahi ya rasu, ya ce na rantse da Allah manzon Allah, la'anta ahabbu ilayya min nafsi, wallahi ka fi soyuwa a gona akan kaina da kaina. Fakada salawatullahi wa salamuhu alaihi, al'ana ya Umar, yana nuni wallahi mun ci mu goyi bayan wani wai don ɗan garinmu ne, ko don ɗan ƙungiyanmu ne, ko don ɗan mashabarmu ne, ko don muna tafiya tare da shi akan barna, wallahi Allah ya tsare mu duniya da lahira. Abu na biyu, maganganun da Malam Lawal Triumph mai faɗa, wadda ake ta takun saƙa a kai, jumloli ne guda biyu, cewa ai ƴaƴan arna ma ana haihuwansu da kaciya. Na biyu, ƴaƴan tumaki ma ana haihuwansu da tozali. Waɗannan kalmomi guda biyu, iya abin da muka fahimta ya kore su ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuma bakin Allah ba, ka je ka zauna ka saurari abin cewa an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya, ya ce ƙarya ne. An haifi Annabi da tozali, ya ce caci faɗi ne. To yaya abin da ya kore in ma wa me ya jinginawa, tun da dai ya raba abun da Annabi, yayi za a dawo a ce kuma da Annabi ya yi? Magana ce haihuwan abun haihuwa.
Da kaciya, ya ce ƙarya ne, ba a haifi annabi da kaciya ba, ya ce ba a haifi annabi da tozali ba. To duk maganan da ya faɗa akan haihuwa da kaciya ko tozali ta shafi annabi bayan ya kore wa annabi? Yau idan da sifa ce ta annabi ya soka, wallahi ridda ce. Gashin annabi darajarsa ba ɗaya ba ne da gashin kowa. Yawun annabi darajarsa ba ɗaya ba ne da yawun kowa. Kakin annabi darajarsa ba ɗaya ba ne da kakin kowa. Fitsarin annabi darajarsa ba ɗaya ba ne da fitsarin kowa. Wallahi in aka ɗaga farcen annabi kai suka akan farcen, ridda ce. To waɗannan sifofi ya kore su daga annabi, ya ce shaci faɗi ne. Duk abin da ya faɗa a kansu kuma a ce da annabi ya yi. Ai yanzu idan ana so a hukunta shi da jingina haihuwa da kaciya ma 'ya'yan arna ko jingina tozali ma 'ya'yan tumaki, to sai a tabbatar da waɗannan ababen sun tabbata ga annabi. To tun da ya soka sai a hukunta shi. Na yi imani da Allah, idan waɗannan abubuwa sun tabbata sifofin annabi ne, aka ce Malam Lawal ya fito tsirara ya tuba, wallahi zai fito ya tuba. Amma ya kore su ga barin annabi. To me ya haɗa maganan kuma da annabi, tun da abin da ya faɗa ya ce annabi bai siffanta da shi ba? Doktor, don Allah kun fahimta? Lafazin da ya ce waɗannan nassosi, ya ce akwai nassosin da sun ƙaryata su. Ya faɗi wannan maganan, an haɗa ɗan garuwa da gwamna? A kai ne ka kaskantar da mai gidanku, tun da kace yana kyautan ₦1000, ka siffanta shi da wani abun da bai taka kara ya karya ba. Inda cewa kai mai gidanku ko gwamnanku ko shugabanku yana kyautan irin jib jib Prado, an isa a ce ɗan garuwa yana kyautan ta? Jama'a mun fahimta? Akwai wanda ya isa ya ce mai faskaren anguwansu yana kyautar ta? To amma sai ka jingina mishi kyautar ₦1000, sai aka samu wata da take kosai a anguwan tana kyautar ₦1000. Don Allah, kai da ka jingina mishi kyautar ₦1000, kai ka kaskantar da shi ko wanda ya ce ga wata ma tana kyautar ₦1000? Kai ka kaskantar da shi. A kuma fa cikin karatun ya ce ai abin da Allah ya ma manzan Allah na Isra'i da Mi'iraji, ko Annabi Ibrahim ba a mishi ba, ko Annabi Musa ba a mishi ba, ko Annabi Isa ba a mishi ba. Kaga babbar kyauta da tafi ƙarfin kowa ke so. Wallahi billahi kenan iya abin da muka fahimci yake nufi kenan, kuma iya abin da kalmominsa suka nuna kenan. Mun ji waɗansu ‘yan uwa suna cewa to ai tun da an bijiro da sunan annabi a ciki, a in yarfel aka ma annabin sai a ja baki ai shiru. Man sigir kaman wani ne ya ce ni ina bautan annabi, kamar wani ne ya ce ni ina bautar annabi, sai na ce bautar da kake yi ta tafi a banza. Yanzu don ya ce bautar annabi yake, sai a ce na soki annabi? Saboda Allah bai ce a bauta wa annabi ba, annabi bai ce a bauta mishi ba. Ashe kenan kaga duk abin da bai shafi annabi ba, ba za a faɗi wata magana akai kuma a mai da ita kan annabi ba. Kun fahimta? Ba za a mai da ita kan annabi ba. Korewa yayi, ba a haifi annabi da kaciya ba. Korewa yayi, ba a haifi annabi da tozali ba. To yanzu je ka duk maganan da aka faɗa akan haihuwa da kaciya ko tozali, in bakin Allah ba a dawo da shi kan annabi. Amma inda ya yarda sifa ce ta annabi, sannan ya yi suka a kai, in fa ya yi sukan, ya yi suka a kai, to a nan ne hukunci ya tabbata a kan shi. Yanzu bari in baku misali.
Aƙidar abin da 'yan Tijjaniya suka kudurce shine Salatul Fati annabi ne sukutum da guda ya zo ya ba wa Annabi Muhammadu. Mu mun yadda yanzu in mun soki Salatul Fati sai a kai mu majalisar shura a ce mun soki annabi? Ai saboda ba mu yadda daga annabi take ba. Idan ana so a lazimta mana sukar Salatul Fati sukan annabi ne, to a tabbatar mana alakarta da annabi sai mu tuba. Amma tun da ba mu yadda ba, tun da ba mu yadda ba, saboda haka yanzu in ana so a jingina wa Malam Lawal cewa, in ana so a jingina wa Malam Lawal cewa ya ɓaci annabi, to abinda ya faɗa akan haihuwa da kaciya game da 'ya'yan arna ko haihuwan tumaki da tozali, to fa sai abun ya tabbata ma annabi, sai a ce to tun da ka siffanta arna da shi, to fa ka siffanta abun da ya shafi annabi. Jama'a mun fahimta? Amma idan abun bai shafi annabi ba kuma an gagara tabbatar da abun daga annabi yake, mun fahimta? To wallahi son zuciya ne kace ya ɓaci annabi. Kuma ina da yaƙini wallahi yau aka tabbatar da dalili an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam da shayi, an haifi annabi da tozali, ya tabbata, wallahi tallahi zai mika kansa a hukunta shi. Jama'a mun fahimta? Mun ji wani yana cewa ai idan an zo muƙabala a tsiye shi cewa da yayi ‘ya'yan tumaki da ‘ya'yan arna, ya buɗe littafi ya duba, wai yana haɗa wannan matsalar kabiyar wai da ta Abdul Jabbar ɗaya suke? Shi fa Abdul Jabbar yakan ɗauki hadisi ne ya fassara, sai ya ce to ai wannan hadisin ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaza ne, sai ya faɗi mummunar magana kuma ya faɗi littafin da hadisin yake, ya faɗi lambar hadisin. To ba dole a ce buɗe ka nuna mana ba. Amma shi kuma korewa yayi, cewa yayi wannan cewa an haifi annabi da kaciya ba gaskiya bane, an haifi annabi da tozali ba gaskiya bane. Da ya zo maganan haihuwa da shayi da ake yi nan kuma ya ce a tambayi ungozomomi, haka ya faɗa ko ba ka ba? To kuma a ce ya zo ya buɗe littafi ya nuna? A sai a ce a tara ungozomomi sai a tambaye su ana haihuwan yaro da shayi ko ba a haihuwan yaro da shayi? Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ma zan kawo muku yaro ɗaya da aka yi. Wallahi jama'a mu fahimta, cewa yayi a je a tambayi ungozomomi. To sai suka ce wai ya buɗe littafi ya faɗi inda ƴaƴan awaki, ƴaƴan awaki cewa yayi a tambayi ungozomomi. Saboda haka yanzu in aka tambayi ungozomomi suka ce ba a haihuwan yaro da kaciya, to sai a hukunta shi. Abinda zai buɗe littafi ya nuna a cikin karatunsa yake cewa nassosi sun ƙaryata wannan maganan. To yanzu tunda ya ce nassosi sun ƙaryata wannan maganan, to yanzu sai a sa ya buɗe littafi ya nuna nassi da ya ƙaryata an haifi annabi da kaciya. Jama'a mun fahimta? Wallahi iya abin da muka fahimta kenan. Wallahi malam Lawan ya kasa mu mara mishi akan son zuciya. Wallahi ya kasa wai mu goyi bayansa akan abin da son zuciya ne. Wallahi bai taka kara ya karya ba mu abu. Addinin mu ya fi mana komai, annabin mu ya fi mana komai. Amma dai iya abin da muka faɗan nan fahimtar mu kenan. Waɗannan sifofi da kuke cewa yayi bacal a kansu, in ma yayi bacal ɗin, to ya raba su ne da annabi, bai jingina su da annabi ba. Amma inda ya yarda sifar annabi ne ko hularsa ne ya soka, to da hukunci ya tabbata a kansa. Yanzu in ana so a hukunta shi, a tabbatar mishi haihuwa da kaciya yana da alaka da annabi, haihuwa da tozali sifa ce ta annabi.
To shi kenan sai a kama shi a hukunta shi. Amma in dai kun yadda ya kore ne, to tun da ya kore, ko me ya faɗa ma ai bai shafi annabi ba, tun da ya ɓambare abun a cikin manzon Allah. Mu je gaba ta gaba. Waɗanda suke kururuwa akan ya ɓaci annabi, wallahi ba wadda ya kai su zubar da kima da munanan maganganu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wadda ya kai su munanan magana akan Allah, munanan magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu yi magana akan na kwanan nan da ya faru. Ɗaya daga cikin su yake ce ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam hankaka. Yana siffanta manzon Allah, ya kira annabi hankaka, ya kira shi da waɗansu tsuntsaye. ‘Yan uwa, don Allah, don Allah mu buɗe zuciya. Idan abin da muka fahimta nan shi ne daidai, Allah ya tabbatar da mu a kansa, ya kashe mu a kansa. Idan kuskure ne, don Allah mu buɗe zuciya. Ya siffanta annabi da tsuntsaye da yawa. Daga cikin tsuntsayen akwai hankaka. Za mu zo mu yi darussa ko magana a kansa. Mu ɗauki hankaka. Doktor, hankaka, ka ajiye magana.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi na Shek. To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi na Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ɗin kan ƙadiyyar Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin. Shin me za ku ce akan abubuwan da ya bayyana ɗin? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.